Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasa Ivan Toney ya shirya ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a watan Janairu. An bayyana cewa kulab ɗin yana son barin ɗan wasan mai shekaru 27 ya tafi idan an biya shi fan miliyan 60 a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun, kamar yadda jaridar Sunday Mirror ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Francesco Camarda, mai shekaru 15, yana jan hankalin ƙungiyoyin Manchester City, Dortmund saboda zura ƙwallayen da ɗan wasan yake yi a raga a matakin matasa, in ji jaridar Calcio Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi amanna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 80 domin mayar da aron ɗan wasa João Felix a kulab ɗin zuwa canza wurin dindindin. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ake tunanin za ta buƙaci euro miliyan 25 domin ta amince ta siyar da ɗan wasa João Cancelo, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo na ƙoƙarin shawo kan tsohon abokin wasansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato mai tsaron raga David De Gea, domin ya koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia. Amma an bayyana cewa mai tsaron ragar na ƙasar Sifaniya ya fi son ya ci gaba da zama a yankin Turai, in ji jaridar 90 Min. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a kan sabunta kwantiraginsa. Liverpool ta shafe watanni tana tattaunawa da ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila. Jaridar Insider Football ta ce, Liverpool da wakilan ɗan wasa Alexander Arnold sun cimma yarjejeniya akan sabuwar yarjejeniyar. Rahoton ya bayyana cewa yanzu Arnold ya kusa sanya alƙalami a kan sabon kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A nan ma dai ɗan wasa Bruno Guimaraes ya amince da sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil ya shafe watanni yana tattaunawa akan sabuwar yarjejeniyar tare da daraktocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. An bayyana cewa Newcastle United ta bashi kwantiragin da zai kai har zuwa Yunin shekarar 2028. Bruno yana farin cikin tsawaita kwantiraginsa kamar yadda yake son ya ci gaba da zama a kulab ɗin na ƙasar Ingila. Hakan zai kawo ƙarshen sha'awar da ƙungiyoyin Liverpool, Manchester United, Real Madrid ke yi wa ɗan wasan tsakiyar. An tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta Najeriya, Daniel Daga, ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International akan yarjejeniyar aro na tsawon kakar wasa guda. Ɗan wasa Daniel Daga ya kammala koma ƙungiyar daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC One Rocket, wacce take fafatawa a Nigerian National League. Ɗan wasan mai shekaru 16 a duniya ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan Najeriya da suka yi fice a gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20 ta shekarar 2023 da aka gudanar a ƙasar Argentina. An bayyana cewa ƙungiyoyi da dama, musamman na yankin Turai, sun yi zawarcin matashin ɗan wasan mai hazaƙa. Amma ba zai iya shiga wata ƙungiya a Turai ba har sai ya kai shekaru 18 a duniya. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta sanya ɗan wasan ƙasar Jamus, Florian Wirtz, a matsayin babban burinsu na gaba a kasuwar musayan 'yan wasa mai zuwa tare da ɗan wasa João Felix, in ji rahoton FCB Ronit. An bayyana cewa Florian Wirtz ya fi son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fiye da sauran ƙungiyoyin da suke zawarcinsa, wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Manchester United har ma da Real Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a shirye take ta siyar da ɗan wasa Wirtz, amma akan farashin da ya kai euro miliyan 100. Bayan Florian Wirtz, Barcelona za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasa João Felix a kan dindindin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. An bayyana cewa Atlético Madrid ka iya buƙatar a biya ta euro miliyan 80 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan cinikin ɗan wasa Felix. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son mai gurbin ɗan wasa Benjamin Pavard da kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Reece James. An bayyana cewa ƙungiyar ta Jamus za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen neman siyan ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila a shekara mai zuwa, in ji jaridar Peters. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ta fara shirya rayuwa ba tare da ɗan wasa Sergi Roberto ba a kakar wasa mai zuwa. Wannan shine dalilin da yasa ƙungiyar take sa ido a kasuwa domin tabbatar da ɗaukar ɗan wasan baya na gefe wanda za su haɗa shi da ɗan wasan baya João Cancelo. Ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake alakanta su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine Lucas Klostermann, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig kuma ɗan ƙasar Jamus wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2024, in ji Flex News. A wani furuci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez yana da ban mamaki. Koyaushe yana da kyawawan halaye, in ji Guardiola. Ya ƙara da cewa ɗan wasa Alvarez ko ya buga wasa ko bai buga wasa ba baya nuna damuwarsa. Haka zalika baya tunanin ya kasance zakaran duniya. E ko a'a. Guardiola ya ƙara da cewa ɗan wasa Alvarez koyaushe iri ɗaya yake. Mafi kyawun abin takaici lokacin da baya buga wasa a gare ni shine. Guardiola ya ƙara da cewa amma ko da yaushe ɗan wasa Alvarez yana shirye domin buga wasa idan damar ta samu. Ɗan wasa Alvarez yana da kyau, in ji Pep Guardiola. An bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Liverpool da Manchester United dukkansu suna zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Aaron Hickey, tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ma tana zawarcin ɗan wasan a cewar rahoton jaridar Goal. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Idan kuka siyi datar mu, kafin kiftawar ido za ku ji saukarta a cikin layukanku. Datar mu ba ta expire sai bayan kwana 30 cif. Maza ku yi rijista da babahassandata.com. Da fari za ku fara hawa kan browser wayar ku, sai ku yi sacin babahassandata.com. Da zarar ya buɗe, sai ku yi wa kanku rijista. Bayan haka, a koda yaushe za ku iya siyan datar Baba Hassan. Bugu da ƙari, za ku iya siyan katin kira, biyan kuɗin wutar lantarki, jarabobin WAEC da NECO. Abubuwa da yawa za su kasance muku a cikin sauƙi da zarar kun leƙa shafin www.babahasandata.com. Ina sake jaddada muku cewa kowace iriyar data kuka siya za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 bata expire ba. Datocinmu suna da ƙarfin gaske a kan wayoyin Android, iPhone da kuma kwamfutoci. Baba Hassan Data, shafin kasuwancin data mafi sauƙi da aka fara samarwa kawo yanzu. Za ku iya tuntuɓar malambobin wayar mu kamar haka: 07066864299. Masu iya magana sun jima suna cewa arha ba ta ado, amma mu tamu arahar har kwalliya tana yi. Mu ke sayar da data mafi sauƙin farashi.